'Yan uwa musulmi, muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana, rana ta ƙarshe ta wannan shekara. Kuma muna Allah godiya da zai nuna mana sabon shekara ta gaba. Muna roƙon Allah, Allah sa wannan ya zama alkhairi a gare mu baki ɗaya. Kuma muna wa Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci, sannan kuma ya ba mu dama na halartar wannan wuri. Sannan muna kira ga 'yan uwa su tuna, kamar yadda muka faɗa a baya, mutum ya waiwayi baya, ya ga abubuwan da ya aikata a baya, in akwai gyara ya yi gyara. Idan kuma ya ga cewa wato dukkan abin da ya yi na baya alkhairi ne, sai ya gode wa Allah. Amma ba yadda za a yi mutum ya ce bai hango wani abin da yake ba daidai ba a baya, to sai ka nemi gafaran Ubangiji, Allah gafarta maka, Allah mana gafara. Wannan hijira magana, wannan huɗuba ta yau, 'yan uwa musulmi, tana magana ne akan hijiran Annabi da abin da ya kunsa na darussa. Na farko, lokacin da Allah ya wa Annabi izini cewa mutanensa su yi hijira su koma Madina, akasarin musulmi sun yi hijira. Sayyidina Abubakar ya je wurin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, kai min izini ni ma zan hijira. Ma'aiki ya ce, ka saurara tukunna, ina jiran Allah ya min izini tukun. Tun daga nan Sayyidina Abubakar ya san cewa lallai tare za su yi hijira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya koma gida sai ya ƙoƙarin samun, wato ya tattali raƙumma guda biyu waɗanda za su yi amfani da su. Ya yi ta kula da su, ya yi ta kula da su har zuwa lokacin da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je gidan Abubakar, ba lokacin da ya saba zuwa ba. Aisha ta ce ma'aiki baya zuwa gidanmu sai da sassafe, da safe ko can da yamma, lokacin da rana ta faɗi. To amma a wannan ranan sai gashi ya zo gidanmu tsakar rana, ana tsananin zafi. Da Sayyidina Abubakar ya ji cewa manzon Allah ya sallama, ya ce kai, ya ce akwai wani babban al'amari da ya faru, don ba lokacin zuwansa ba ne. Aka yi manzon Allah izini, ya shiga gidan, ya ce wa Abubakar, waɗanda ke tare da kai su yi waje. Sayyidina Abubakar ya ce, ai iyalanka ne dukansu, duk 'ya'yanka ne. Sai yake cewa Sayyidina Abubakar, to Allah ya min izini na yi hijira, Allah ya ce mu yi hijira. Shikenan manzo Allah ya ce to. Sayyidina Abubakar sai aka nemo wanda ya kware ya san hanya, duk da cewa ba musulmi ba ne, amma an san yana da amana. Aka nemo shi, suka yi jinga da shi, zai kula, shi zai nusar da su hanyar da ya kamata su bi, ya ɗora su kan hanyar da za su je Madina ba tare da sun samu matsala ba. Suka yi alkawari da shi, za su je kogon Saur su zauna su jira shi. Sai da suka yi kwana 3 a cikin kogon Saur kafin su fita. Ƙuraishawa da yake sun san cewa manzon Allah sun tabbatar da zai fita, suka yi shawarar cewa to ya kamata su kashe shi. Amma sai suka zaɓi samari masu ji da ƙarfi daga cikin kowace ƙabila, suka ce su haɗu su je su kashe manzon Allah lokaci ɗaya, ya zamo jinin manzon Allah ya yaɗu cikin ƙabilun Ƙuraishawa gaba ɗaya, ta yadda Banu Hashim ba za su iya ɗaukan fansa ba, za su yadda a ba su diya. Kuma suka je ɗin suka killace gidan manzon Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Ali, ya ce kai ka je ka kwanta a kan shimfiɗata, sa'annan kuma bayan na tafi akwai dukiyar mutane da aka bari a hannuna. Duk da cewa kafirai ne ba su yadda da ni ba, amma sun san ni mai amana ne, sun san manzo Allah mai amana ne. Ya ce akwai dukiyoyinsu da suka bani ajiya, bayan na tafi ka bai wa kowa kayansa. Idan manzo Allah ya fara mai da kayan da kansa, zo karɓi kaza, zo karɓi kaza, wato za a tabbatar da cewa lokacin tafiyansa ya yi. Saboda haka sai ya ce kai Ali, kai ka zauna, ka mayar musu da kayansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, ga samari sun zo sun zagaye gidansa suna jiran fitowansa su kashe shi. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fito, Allah ya sanya musu bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce sai da ya ɗebi ƙasa ma ya zuzzuba musu a kawunan su kawai ya wuce, babu abin da ya same shi. Ya zo wurin Abubakar, suka fita suka je kogon Saur. Shi kuma Sayyidina Abubakar ya yi tsari yadda za a gudanar da al'amari. Ya ce, Abdullahi ɗana, Kai ka riƙa shiga cikin mutane, kana jin labarin, kana jin maganganun da za su faɗa a kanmu. Can dare sai ka je cikin kogon Saur ka ba mu labari. Da sassafe kuma za ka dawo gida. Kai kuma Amir ɗan Fuhaira, da safe bayan Abdullahi ya dawo, kai kuma ka kora dabbobi, dabbobin mu ka fita da su, ka bi sawun Abdullahi yadda ba za a gane cewa mutum ya shiga ya fita ba. Can da yamma kuma sai ka dawo da dabbobin, ka biyo ta inda muke, mu riƙa ɗan tatsan nono muna sha. Ke kuma Asma'u, in dare yayi za ki kai mana abinci. Waɗannan aka raba kowa aikinsa. Shi Amir ɗan Fuhaira, saboda shi ne gogagge wanda ya san gari, wanda ya san hanya, shi kuma aka hayansa duk da cewa ba musulmi ba ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka fita. Bayan kwana 3 suka bar kogon Saur, suka kama hanya za su fita. Akwai wani mutum da ake ce masa Surakatu ɗan Malik. Suna zaune a majalisa, sai wani mutum ya zo ya ce da su, na ga wasu mutane can nesa, amma ban san su, amma ina jin Muhammadu ne da 'yan uwansa. Amir ɗan Fuhaira kuma ya san yana da labarin cewa Ƙuraishawa sun ce dukkan wanda ya kawo Annabi Muhammad ko ya kawo Sayyidina Abubakar a raye ko a mace, za a ba shi diyyan wanda ya kawo, wato za a ba shi raƙumma 100. Sai ya ce wa wannan mutumin, a'a, ba Muhammadu ba ne, ba su ba ne, wane da wane ne, ɗazu-ɗazu muka rabu da su suka yi can. Wato ya yi haka ne kawai don ya kawar da hankalin mutane, shi ya je ya samu wannan dama. Ana zaune kawai sai ya sance jikinsa ya fita, sai ya je hau doki, sai ya bi su. Ya zo dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dokinsa ya yi tuntuɓe, sai ya faɗo, ya tashi ya sake hawan dokin, ya bi su. Yana zuwa dab da manzon Allah, yana ji manzon Allah yana karatu. Sai na Bakar yana ta waiwaya yana kallonsa. Manzon Allah ko so ɗaya bai waiwaya ya kalle shi ba, ko so ɗaya. Yana zuwa dab da su, sai kafafuwar dokin nasa na gaba suka nitse a cikin ƙasa, sai ya faɗo. Sai sake tashi, yana ƙoƙarin dokin ta fita, sai guguwa na hayaƙi ya taso a gaban dokin gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai ya kira manzon Allah, ya kira sai ya ba su haƙuri, ya je ya ba da haƙuri, ya ce manzon Allah nema masa gafara. Sannan yake cewa idan suna da buƙatan guzuri ma zai taimaka musu. Manzon Allah ce a'a, ba mu da buƙata, babban abin da muke so ka kawar da hankalin mutane daga gare mu. In wani ya tambaya ka ce ma kai ka nuna cewa ma baka sani ba. Nan take ya koma Makka, yana lura da abubuwan da ke faruwa, ta yanda idan za a yi wani abin da ya shafe su sai kawar da hankalin mutane. A wannan lokaci bai musulunta ba, amma babu mamaki ya yarda da musulunci a zuciyarsa. Aikin da manzon Allah sa shi nan take ya koma Makka ya aiwatar, na ganin cewa ya kawar da hankalin mutane daga gare su. A wannan tafiya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sun je gidajen Khuza'a, sun zo daidai gidan Ummu Ma'abad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi sallama, suka tambayi Ummu Ma'bad ko za su samu nama ko dabino ko wani abu dai na abinci su saya. Ummu Ma'bad ta ce ba mu da komai, ai suna cikin, muna cikin tsanani, ba mu da komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hango wata akuya tana kwance gefen ɗakin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, wannan fa? Ta ce ai wannan wahala, wato ta yi rauni da yawa har ta kasa bin 'yan uwanta kiwo, ba ta kasa fita kiwo saboda rauni. Sai manzo Allah ya ce ko za ki yadda in tatse ta? Ta ce manzo Allah ya ce ai ba ta da komai, ba komai a cikin hantsanta, amma za ka iya falla bismillah. Sai manzo Allah ya ce to a taho min da ita. Aka taho da ita, manzo Allah ya shafi hantsanta ya yi addu'a, sai ga nono ya cika hantsanta. Manzo Allah ya tatsi nono ya ba Ummu Ma'bad ta sha, ya tatsa ya ba abokansa suka sha, abokan tafiyansa suka sha, ya tatsa shi kansa ya sha, shine na ƙarshen sa. Sa'an nan kuma ya sake cika wannan kwano ɗin ya bar wa Ummu Ma'bad, suka kama hanya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a nan manzo Allah sai ya zo, da ya zo Madina ya fara shiga garin Quba, a nan ya zauna ya ɗan kwanaki. Manzo Allah ya assasa masallaci, sannan ya ci gaba da tafiya ya zo Madina. Kuma yana shiga Madina, mutanen Madina suka taro, ana murna, ana nuna jin daɗi da farin ciki. Aka tare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kama, wato mutanen Madina kowa yana so ya kama akalan raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja zuwa gidansa.
Manzo Allah ke cewa a'a, ku rabu da ita, Allah ya nusar da ita inda za ta je. Aka ƙyale ta, ta tafi da kanta, ta zo wani fili na wayansu marayu guda biyu suke mallaka wannan fili. A nan ta kwanta kusa da gidan Abu Ayyub al-Ansari. To manzo Allah sai ya ce to nan ne masauki na. To a nan ne manzo Allah sauka gidan Abu Ayyub al-Ansari. Sa'annan kuma wannan fili inda raƙuman ta kwanta, manzo Allah ce a nemo masu wannan wuri. Aka nemo su, ya yi jinga da su, ya sayi filin a hannunsu, aka gina masallacin Madina a wannan wuri. Sauran akwai abubuwan izina da za mu koya a cikin hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa a matsayinmu na musulmi, dukkanin musulmi ya kamata ya lura da matakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai iya kare shi daga komai, amma kuma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ɗau matakai da tsari na fitansa gida, na tafiyarsa, da dukkan abin da zai yi akwai tsari a cikinsa. In mun lura, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai je gidan Sayyidina Abubakar, ya zaɓi lokacin da ya fi dacewa wanda mutane ba za su gan shi ko an gan shi ba za a gane shi ba. Ya je gidan Sayyidina Abubakar. Sa'an nan kuma da shiga gidan Sayyidina Abubakar, abu na farko da ya ce da shi, waɗanda suke cikin ɗakin su yi waje. Sannan Sayyidina Abubakar ya ce a ba waɗanda za su yi abin za su kai labari ba ne. Ina fata an fahimta. Sa'an nan bayan haka kuma sai da suka zaɓi mutumin da yake ya goge, ya san hanya, duk da cewa ba musulmi ba ne. To wannan ke nuna mana musulmi zai iya hulɗa da wanda ba musulmi ba idan musulmin, idan mai amana ne, idan ya yarda da amanarsa. Sa'an nan suka kuma yi tsari na zaman da za su yi a cikin kogon Hira. Ba kai tsaye suka kama hanya ba, a'a, sun ɓadda sawu, aka shiga kogo, aka yi kwana 3 a ciki tukunna. Sannan ana cikin kwana 3, akwai wanda zai ji labarai abin da ke faruwa ya je kai musu. In ya dawo, akwai wanda zai bi sawunsa da dabbobi domin ya ɓadda sawun. Wannan duk tsari ne. Wannan baya nuna cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tsoron wani abu ne, a'a, kyakkyawan tsari. Sa'annan da su kansu Ƙuraishawa da suka fito neman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun zo daidai kogon Hira. Suna zuwa wurin suka ga gizo-gizo ta yi saƙa a bakin kogon, suka ce a'a, baya ciki, suka wuce. Ai Allah zai iya kare shi, amma duk da haka Allah ya ko gizo-gizo ya yi wannan saƙan. Sai da Abubakar sai da ya nuna abin nan jin tsoronsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce me kake zato ne na waɗanda suke mutum biyu ne, amma Allah ne ta Allah ne na ukun su, me zai faru gare su? Babu abin da zai iya faruwa gare su. Saboda haka yan uwa musulmi, dukkanin dabarun da mutum yake da shi yayi amfani da shi wurin neman abin da ya kamata ya nema, in dai bai saba wa shari'a ba. Wannan baya nuna ba a dogara ga Allah ba. Saboda haka dogaro ga Allah wajibi ne, sannan ɗaukan matakan da suka dace kuma wajibi ne. Allah taimake mu. Ina ba da haƙuri saboda ƙarancin lokaci, ba za a samu fassara wannan da turanci ba. Muna fata abin da muka roƙa Allah karɓi ibadanmu, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Wannan ƙasa halin da muka shiga, Allah ka ba mu mafita, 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 Allah ka ba mu mafita. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu mafita. Don abubuwan da suke faruwa a yanzu abubuwa ne da ɗan adam ba zai iya sawwara su a cikin ƙwaƙwalwarsa ba. Abubuwan da suke nesa to sun zo kusa. Saboda haka lallai ne mu ci gaba da addu'a. Kuma wannan dama ce tamu, kamar yadda muka faɗa cewa satin da ya wuce ya kamata mu nuna tuba zuwa ga Allah. To ina kyautata zaton dukkaninmu mun tuba zuwa ga Allah. Ina kyautata zaton dukkaninmu mun tuba zuwa ga Allah. Saboda haka mu yi amfani da wannan dama da muka yi na tuba, mu roki Allah. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka kawo mana tsaro kyakkyawa ya Allah. Allah ka kawo mana tsaro mai amfani ya Allah. Allah jami'an tsaronmu waɗanda suke yi saboda kai, Allah ka tsare su, Allah ka tsare su, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara. ‘Yan uwanmu waɗanda suke tada mana hankali ya Allah, muna roƙonka Allah ka shirya mana da su, Allah ka shirya mana da su, Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su. Shugabanni waɗanda suke gudanar da al'amuran wannan ƙasa, Allah ka ba su basira, Allah ka ba su basira, Allah ka ba su basira. Waɗanda suke yi ba don Allah ba, Allah ka haskaka zuciyansu ya Allah.
Allah ka haskaka zuciyansu, Allah ka haskaka zuciyansu, Allah ka haskaka zuciyansu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.